To, Ubangiji Allah kamar sauƙi cikin lamarin kashe-kashen gidajen ga.
Ka ji magana.
Dan dai ruwa sun mana ɓanna, ko ba gaskiya ba?
Batun ɓanna. To da ka san an ka ce mayya sun ka ce duka cikin shekarun gari sun ka huce ba a taɓa ruwan da an kai ka wannan bana ba.
Tabbat, lalle mu ma mun ga haka.
Mu ko ga wayon mu ba mu taɓa tasowa mun ka sami ruwan da sun kai yawa hakan ba.
Gaskiya kam haka nan na.
Kawai dai sai dai a ce Allah dai shi kawo gyara.
Amin dai. Amin sun.
Alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya ne gida? Ba lafiya ko? Ya al'amura?
Gaishe ku, sannu dai.
Dama ku.
Alhamdulillah.
Yayi.
Barka, barka. Eh, barka, barka, barka.
Barka da dama ku. Wani lafiya.
Malamai, tambaya gare mu. Abinda aka tambayar mu, wace hanya za ku nuna muna wadda za mu shiga gari ba tare da mun gama da iko ba?
Ba ta da iko sun gane
ba. Ba tare da iko sun gane mu ba.
Haka nan na.
Polisai kenan ko?
Polisai.
Ah, haka nan. To lalle kan mu ma kam dan dai mutanen nan da ka gani sun haddabi mutane.
Sun haddabi
Yan motuna in sun ka taho kamewa na, in kana da takardu, in baka da he an yi binciken ka. Gwamma kun ka sassaɗo kun ka biyo ta nan. Mu yanzu za mu aza ku bisa hanyar da za ku shiga ba tare da sun gane ku ba.
Eh, mu guda maka, guda maka.
Ba matsala insha Allah.
Kana ji?
Hayya ta wajen gidan su Ɗanladi.
Tana hishe su ko?
Tana hishe su. Hanya ta
Yanzu akwai nisa da gari ko mun yi kusa na?
A kun yi kusa da gari.
Kusa da gari.
Dan Iska na.
Nan bakin gari na.
Bakin gari na ko?
Ikon nan ƴan iska na.
Gwamma da kun ka biyo ta Mu za mu aza ku bisa hanya ku lalla nan, kun ga yanzu nan gada kun bi nan.
Ƴan ikon nan.
Da kun bi nan akwai wata ikona wadda za ta kaɗo ka ku bisa babban godabi cikin gari.
In dai ba mu gama da iko, hanyar da za ku aza mu ko kawai ku
Ba ku
Ba hanya in dai
aza mu.
Mu suna ɗaya matsala, suna ba mu san mu gani.
Lalle ba ku
A ba za ku gane su ba.
Insha Allah.
Lalle ba za ku gane su ba. Lalle dai mun ka aza ku dai bisa hanya.
Lalle inda mun ka ce ku bin nan ba ku ba ta gidan su Ɗanladi.
Ba su gidan su Ɗanladi ƙwarai ku.
Ba ku gama da hukuma.
In Allah so.
Babu hukuma.
In Allah so.
Sai ku tashi mu tahi ku nuna mana ko.
Yanzu kenan sai mun tafi har da mu dai mun taka.
Kwarai, sai kun taka mana.
Mu tafi kan ƴan iska na mutanen nan. Sai ka iske sun sami mutane suna ta abin gashi.
Tsaya, ku tsaya, ku tsaya.
To ku dakanta.
Ku dakanta.
Kun ga irin wadda aka yi ma gudu. Mu ba baƙi na ba.
Wanda aka ma gudu.
Hukuma ta da kanta.
Alhamdulillah.
Ba ku san mu ba.
Ai ba ku san mu ba ku.
Subhanallah.
Mun zaka na muna bincike domin mu gano gudunmawar al'umma dangance da abin da ya shafi tsaro. A matsayin ku na 'yan gari, kun ga baƙi ba ku san su ba. Mun ka zaka muna tambayar ku wace hanya ce za mu shiga ta inda hukuma ba za su gan mu ba. Ta inda iko ba su ganin mu.
Mu shiga cikin gari.
Mu shiga cikin garin ku.
Ba ku tunanin shin wa'anga mutane da ba mu taɓa gane su ba?
Waɗanne irin mutane
Shin wa'anga mutane mi za su faɗa cikin garin ga? Eh? Yau ita rayuwa an ce ba a cin gari sai da ɗan gari.
Ɗan gari. Kuma duk wanda kaga shi na tsoron hukuma, mara gaskiya na.
Ƙwarai ku.
Shi mai gaskiya bai gudun hukuma.
Wallahi haka nan na.
Mun ka zaka mun ka ce wace hanya za mu bulla ta yadda hukuma ba za su gama kun kai ƙoƙarin na daga cikin wani cewa mai hukumar nan ƴan iska na.
Wallahi rashin lakwal na mai gida.
Yanzu kun ga in mu ƴan ta'adda na, kun nuna muna hanya wadda za mu shiga cikin garin ku ba tare da hukuma sun gan mu ba, su kama mu, mu zo mu aikata ta'addanci cikin garin ku, kuma tare da goyon bayan ku a matsayin ku na 'yan gari kuma na 'yan ƙasa.
Wallahi haka nan na.
A halin da ake ciki yanzu, ƙofa a buɗe take. Hukuma ta ba da damar cewa in ka ga wani abu ko wani mutum wanda baka yarda da shi ba, ka zo ka sanar ma hukuma da cewa wancan wai shi kaza, na ga wani, na ga wasu mutane, ko kuma na ga wani mutum wanda ni bai yarda da shi ba. Hukuma ba kama ka za ta yi ba ta ce lalle dole sai an taho tare da kai an zo kama wannan. Da haka ya kamata a ce mu gane.
Kuma ba gwadin kaza.
Kuma ba gwadin kaza yi ba.
Haka nan.
Kuma ba a kame ka a ruhe ka.
Haka nan mai gida, Haka nan na.
Kuma su iko Yanzu an mutane ku bar ɗaukar su abokan gaba.
Haka nan na gaba ɗaya.
Iko abokan kowa na, sai dai marashi gaskiya. Kenan ya kamata ku ba su goyon baya. Ku ba su goyon baya, suna ƙoƙari wa, suna ƙoƙari sosai. Kenan ku ba su goyon baya dangance da wanga matsaloli da muke ciki.
Da muke ciki na rashin tsaro.
Na rashin tsaro.
Ba matsala, za mu ta a kiyaye.
Mun gode.
Mun gode mai gida.
Mun gode. Gaskiya mun yi kuskure.
Wallahi haka nan na.
Kadiba sun ka iske mu, sun ka sallama muna, sun ka tambaye mu wai wace hanya ta za ta kansu garin mu.
Wallahi haka nan na.
Mun ka aza su bisa hanya.
Yanzu kuma lalatattun mutane na, haka nan na.
Yanzu kuma kaga Inda 'yan ta'adda na da sai su zo su afka ma gari.
Wallahi haka nan na.
Ba mu san abin da aka can ana yi ba, sai an zaka mu ce mu mun ka aza su bisa hanya.
Wallahi haka nan na.
Kuma abin bayan ya zan abin da ya zan.
To shi na.
Lalle mu iya kiyayawa.